Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwa, fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A Nijar, Allah ya albarkace mu da matasa masu hazaƙa wanda suke da ƙoƙari zuwa wurin neman kuɗi a ƙasashe daban-daban na nan Afirka. To, babban ƙalubalen wannan matasan namu masu tasowa, wanda za a cewa waɗanda suke matasa a yanzu da ma masu tasowa, shine yawanci idan suka je ƙasashe ƙetare suka dawo, sai ka ga ba su iya yin sana'a a cikin Nijar, ko kuma kafa kamfanoni a cikin Nijar, ko kuma a'a, yin wani aiki dai a cikin Nijar wanda ƙasarsu za ta iya amfana da su kuma al'ummarsu su amfana. To, a cikin wannan ƙalubalen, duk da kasancewar za ka ga matasan masu hita, wasu 'yan kasuwa ne, sun iya kasuwanci a inda suke, wasu 'yan aikin ƙwadago suke yi, sun iya kowane irin aiki wanda ake buƙata, aikin gona, aikin gida da sauransu, sun koyo shi. Amma inda matsalar take shine, idan suka dawo gida, sai ka ga matasan nan ba su iya ire-iren waɗannan ayyukan a cikin ƙasarsu Nijar. Dole sai dai ka ga abin da sun ka zo da shi kashewa ne za su yi kuma su koma. To, ina matsalar take? Eh, matsalar shine, matsaloli da yawa ne, suna da dama, amma matsala ɗaya wadda zan ɗauka yau in yi magana a kanta shine matsalar haraji a Nijar. Matsalar haraji a Nijar, mu gaya ma kanmu gaskiya, yana kashe matasa fiye da yadda ake tunani. Yana kashe ƙananun 'yan kasuwa fiye da yadda ake tunani. Yana kashe ƙananun masu son kafa kamfanoni ko waɗanda suka kafa fiye da yadda ake tunani. Matsalar haraji a Nijar tana kashe kasuwanci fiye da yadda ake tunani. Daga cikin waɗannan matsalolin waɗanda in za ka tattauna da matasa da dama suke ma ƙorafi ba su iya kasuwanci a gida shine akwai haraji. Haraji Nijar ya yi yawa. Yau in ƙaramin ɗan kasuwa kake, harkokin da za a bibiye ka da haraji, kawo wanga, kawo wanga. Idan za ka shigo da kaya, duwan za su caje ka. Har wa yau idan ka zo da kaya cikin Nijar ɗin kana kaisuwa, kana saisuwa, nan ma ba za a bar ka ba. Akwai impôt da za su zo duk bayan wata 3 ko duk bayan shekara ko duk bayan wata, ga abin da za ka biya. Kai in ka lissaha kamar kasuwancin naka zuwa ya tafi ne kawai ga gwamnati, ga hukumomi na gwamnati. So duk da kasancewar kai jarin naka bai da ƙarfi. To amma maimakon mu 'yan kasuwa masu tasowa, ko kuma kai ɗan kasuwa in ka zo za ka fara kasuwanci, a rene ka na shekaru. In ka zo za ka kafa kamfani, a rene ka na shekaru. To mu duka ba wannan, sai dai a caje ka, ba ruwansu, 'yan mairie su yi, 'yan impôt su yi, duwan su yi, kowanne su yi. Kenan abin akwai wahala. Wannan babban ƙalubale ne wanda duk ɗan Nijar ya san da wannan. Kenan dole idan ana son matasa su zauna ƙasarsu, sai an nema masu hanyoyi masu sauƙi. Menene hanyoyi masu sauƙi? Yau idan aka sauƙaƙa kasuwanci, idan aka sauƙaƙa kowane aiki, aka sauƙaƙa haraji, to masu gudun wannan harajin za su dawo. Kuma idan sun ka dawo, da yawa za su dawo, gwamnatin ita ce za ta amfana, ƙasa ce za ta amfana. Kenan maimakon a ce yana a tsawwale, kowa yana gudun ya zo ya yi, ko kuma kowa yana jin tsoron ya zo ya yi saboda gudun wannan harajin. Kenan wannan babban kira ne ga gwamnati. Maganar gaskiya, matasan mu masu ƙoƙari ne. Suna da ƙoƙari wajen nema, suna da ƙoƙari wajen aiki, ba ragwaye ba ne. Amma yau abin haushi ne, abin takaici ne wallahi, yau yadda za ka je Nijar, ka je kamfanoni irin su Sonef, su Rimbo, su wane ne, yadda malam za ka ga matasa 'yan ƙanana Shekara 20 ba biyu, shekara 20 yadda suke ta hitowa suna barin ƙasa. Abin akwai ƙalubale babba. Kuma kowanne matashi za ka ga daga shekara 15, 20, ƙauyuka, kowanne burin shi in ya taso ba wai ya tsaya ya yi karatu ba a cikin ƙasar shi, ba wai ya tsaya ya yi aiki a cikin ƙasar shi, a'a, yawanci kaso fiye da 70 cikin 100 tunaninsu a'a, su dai su hito su bar ƙasa. Su dai su hito su bar ƙasa saboda ba wani tsari da gwamnati take yi na jin daɗin rayuwar matasa, na inganta rayuwar matasa a cikin ƙasa, ta yadda yadda suke zuwa wasu ƙasashen su ji daɗi, a'a, ya za a yi yanzu a nan cikin ƙasar tasu su ji wannan daɗi? Babu. Kenan wannan kira ne zuwa ga gwamnati ta ƙara kula da ire-iren waɗannan abubuwa. Matasa idan suna zaune cikin ƙasa fiye da yadda suke tafiya, za ta ƙara samun ci gaba sosai. Amma idan ya kasance yau yadda muke a Nijar, matasa kullum burinsu da tunaninsu a'a, su su hita su bar ƙasa. Duk yau idan ka tara matashi biyar ko 10 cikin Nijar, wallahi za ka samu takwas cikinsu sun taɓa hita, ko kuma tara daga cikinsu ko takwas daga cikinsu suna tunanin fita. To me ƙasar tasu ta yi musu? Me yasa za su bari? Kenan ire-iren waɗannan abubuwa ne, saboda in ɗan kasuwa kake ko manomi kake ko wani abu kake, musamman kasuwanci wanda shine babban ginshiƙin gina ƙasa zan iya cewa, ko kuma wanda za a ce mutum yana iya dogara da kansa, kasuwanci. To yau kasuwancin da za ka je wasu ƙasashen ka yi, idan ka zo Nijar ka ce za ka yi shi, ta yi abin da za ka samu can waje ba za ka same shi Nijar ba. Ko kuma ta yi takura da za a yi ma a Nijar ba za a yi shi can ba. To me yasa? Duk masu fitowa ƙasashe sun sani, suna gani a wasu ƙasashen akwai, suna ganin bambanci. To me yasa mu ba za a iya samun wannan sauyin ba a ƙasar mu? Allah Ubangiji ya sa mu dace.